Hai, ni abin na ban mamaki. Wai Lawan ne ya aure yarinya Karime?
Ai ina so ni ma in samu ka da labarin. Walla abun na ban mamaki. To a radu abin da yayi nan ko a karkara mu shan ƙauye. Wallahi ba shi irin wannan abu. Yarinya karama, yaushe aka yaye yarinyar nan, amma wai za a mata aure. Wani yar waye ne ma tukun yarinyar nan?
Yar gidan Karime mai kayan miya.
Karime mai kayan miya?
Wallahi.
Kuma ta yadda ta bashi. To a radun Allah, mu a ƙauye mu ma yarinya sai kin ɗasa sannan za. Amma yanzu shikenan Lawan ya auri wannan yarinyar.
Akka da ake nan. To ban kuɗin cefane.
Ko biyar ban samu ba wallahi yau ne yanda na fita kan dawo gidan nan.
Ai na sani dama. Sai dai in dafa ku baka.
Kai, ka bari kawai.
Ɗan Fulaniya.
Lafiya lau.
A, Iri?
Ya garin ne?
Iri, ya aikin ne?
Wallahi lafiya kalau. Wai abokina, ka ji abin da yake faruwa a garin nan?
Wallahi Idi, na ji labarin nan. Wai Lawan da yar gidan Karime.
Abin da yayi local da yawa.
Kai ma ka da labari kenan.
Wannan abu ai ya zama gama gari, kai ka sani.
Lahi wa inna ilaihi raji'un. Iko Ha ha.
Kai ma ka ce ɗan Fulani. Yar gidan Karime mai kayan miya fa, wai ita wannan yar
Kai, yaushe aka haifi yarinyar?
Abin kunya.
Ikon Allah.
Bari in kama kai muku a nan wurin, ni ba zan iya zaman nan ba.
To, na wuni ba na dai gona ni ma dan duba shani kai na ko.
Duba mana fura da nono.
To ba wani abu zaka zo ko? Sai ka jo. Sai ka jo.
Ke ce kaɗai a
Kai, zo nan. Dan shiga nan gidan ka ci ana kiran Lawan. Eh. Ok, to shikenan, na gode.
Ya kike mai sona, ke ke mulki farin ciki.
Malam Fudala, ya kake? Ya gida, aiki? Madalla. An ka ce kana sallama da ni.
Eh?
Allah sa lafiya.
Lafiya ba lafiya ba.
Lafiya ba lafiya ba.
Na ji wani abin kunya ne nake jin kinshe kinshe ne ko kuma gaskiya ne ko ba gaskiya ba, na ce bara dai in tattako dai in zo in tabbatar da gaskiya ne ko ba gaskiya ba.
Akan me ya faru kuma?
Wai ji ne ana cewa wai kamar kai aure ko?
Wallahi na yi aure, ai sabon ango ne ni.
Eh, haka na ji.
Wallahi.
To ai ban hana ka kai auren ba, amma wace yarinya ka je ka aure?
Ɗan gidan Kari wani aure mana.
Kai ma 'ya'yan guda biyu ne, babban ko karama?
Basu ma mana.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abin kunya da ka je ka ɗibo mana kenan.
Me abun kunya dan na aure yarinya?
Yarinya, Allah to shi ake yaye wannan yarinyar.
Ya ku irin ku ne masu hana ruwa gudu. Saboda na aure yarinyar ne kake min wannan magana?
A'a. Ya dakata mana. Allah ya tuba. Wannan yarinya a gaba na ba aka haife ta ba.
Ko a gaban ka ko kai ne ubanta, amma ina zuwa. Irin ku ne munafukan ƙauyen nan, wallahi kuna ban mamaki. So ne dan Allah ka wuce.
Abin da aka
Dan Allah ka wuce.
Shikenan.
Dan Allah ka wuce.
Za ka gani.
Ha, wannan munafunci ne wallahi. Ha.
Ka gama wanke-wanken ina ka zo ka yi min shara. Ka ji dai ko?
Kaji. Ina yi auren nan ne saboda an ce ban yi aure ba. Na aure yarinya ko tana gasa ni.
Abin da Lawan yau ya mun wallahi bai ya bata mara. Wai ni har saboda yayi aure wai na je gidan shi yake korowa.
To ba abokinka ba ne?
Ka ji ba duk yadda ba muke da shi ba. Wai Allah ya tuba, na ji kishe kishe ana cewa ya aure ne. Na ce bara dai in je in tabbatar. Sannan kuma na bi abin kunya da ya je ya jaji, wai yarinya na ji ba an ce wai ya ji ya ɗauko ba.
Wallahi yarinya ce karama, karamar yarinya.
Haka na ji wai yarinya karama fa. Yaushe aka yaye wannan yarinyar?
Lawan da angon Basma. Ai, soyayya daɗi da ita wallahi.
Angon Basma a tare mu a kashi na biyu yana nan tafe.